رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan yammaci na Juma'a 26 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443, wacce ta daidai da 31 ga watan 12 na miladiya 2021. Kenan nan da 'yan wasu awoyi za mu shiga cikin sabuwar shekara ta miladiya, wato shekarar da take ake lissafin tafiyar rana, ita ce shamsiyya. Domin shekarun guda biyu ne, akwai shamsiyya akwai kamariya. Wacce muke lissafa hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ita, ita ce kamariya. Wacce muke lissafa miladiya ta haihuwar Annabi Isa alaihi salam ita ce shamsiyya. Dukkansu Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayaninsu a cikin Alƙur'ani, kamar yadda yau a karatunmu na kyakkyawan abin koyi wanda ake yin sa ƙarfe 9 a Rediyo Aminci mun ɗan yi takaitaccen bayani akan wannan. Sai dai shi kowane jilsa akwai masu sauraron jilsa ɗin. Waɗannan shekaru guda biyu, da na miladiya da na hijiriya, su ake kira shamsiyya da kamariya. Dukkansu shekaru ne lissafin Allah. Allah ne ya tsage duniya akan wannan minwalin. Suratul Kahf da Allah Tabaraka wa ta'ala yake kissanta samarin nan na Ashabul Kahfi, zaman da suka yi a cikin wannan kogo, wannan bacci da suka yi, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama su, ya karrama su, suka yi shekara 309. Shekaru 300 da Allah yake magana lissafi ne na shamsiyya. Shekara 309 shekara ne ta lissafin kamariya, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wala bisu fi kafihim 300 sinina wazdadu tis'a. Sun zauna a cikin wannan kogo nasu shekaru 300. Sai Allah ya ce wazdadu tis'a, saboda balaga ta Alƙur'ani, kuma suka ƙara shekara 9. Ba wai ana nufin iya shekara 309 suka yi ba. Shekara 300 ɗin lissafi ne, wazdadu tis'an shi ma lissafi ne, saboda a dukkanin shekara ana samun ƙarin kwanaki 11 da wasu 'yan awoyi dangane da shekara kamariya. Ma'ana shekarar kamariya ta fi gudu fiye da shekarar shamsiya. Duk wanda aka haife shi ko wata waƙi'a ta afku, misali a ce yau 31 ga watan Disamba, to baɗi idan wannan rana ta yi, idan mun lissafa yau 26 ga watan Jimadal Ula daidai da 31 ga watan Disamba, to baɗi 31 ga watan Disamba zai zama Har da ƙarin kwana 11 a shekara ta kamariya. Saboda haka duka shekarun na musuluncin ne, duka shekarun na addini ne, domin Annabi Isa alaihi salam addinin da ya zo da shi addini ne na Allah, sai dai kawai doka kaɗai tunda ya tafi manzan Allah ya zo, to shari'ar manzan Allah ita ce take gudana a halin yanzu. Saboda haka muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan ƙarshen shekara ta 2021 lafiya. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma abinda muke roƙa, kusakurai da muka yi a cikin wannan shekara mai wucewa, Allah ya yafe mana kusakuranmu, daidan da muka yi Allah ya ninninka mana lada, kuma matsaloli da aka gamu da su na ɓacin rai ko na wasu abubuwa na rashin jin daɗi, muna roƙon Ubangiji ya sauƙaƙa mana a cikin wannan shekara mai kamawa, ya ba mu kwanciyar hankali da wadata ta arziki, alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Kuma shi dai daman ɗan adam ai kullum ake so ya zama na kirki, ai kullum ake so ka zama na kirki, don baka san lokacin da ainihin mutuwa za ta zo ma ba. Ka ci gaba da bautar Allah, wa abudu rabbaka hatta ya tiyaka yaqin. To yan uwa, za mu ci gaba da karanta wannan littafi na sira, littafin Al'anwarul Muhammadiyya ko Nurul Yaqin, afwan, littafin Nurul Yaqin. Muna cikin shekara ta uku da zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Madina. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haifaffen Makka ne, kamar yadda musulmai sun san wannan, amma ya koma Madina ya yi hijira. To wannan tarihi na manzo Allah, shi ba Annabi alaihi salatu wassalamu, tarihinsa tun kafin ya zo ake magana tarihinsa a cikin littattafai basamawiyai, ko tun ma kafin halittar Annabi Adamu alaihi salam. Allah Tabaraka wa ta'ala yake zanta lamarin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kuma muna maraba da masu kallon mu yanzu kai tsaye a duk inda suke a duniya, musamman a shafin Shura TV ta fasahar sadarwa ta Facebook, Shura TV ta Ɗarika Tijaniya, ko wanda suke tarawa a shafin M Aminu Mai Diwani TV, ko wanda suke tarawa a Faila TV mai Faila, ko rubutun Arabiya Faida, ko wanda suke tarawa a manhaji na YouTube shafin Amina A Faira, dan ta canja sunan channel ɗinta, ta canja Amina A Faira mai Faira ba Faila ba, wato Faira shine abin da ta canza. Kuma ne mata maraba da haka, da kuma duk ma dai waɗanda suke tarawa, saboda lokaci ne an zama a ɗaki ɗaya ake, a majalisi ɗaya ake, a halka ɗaya ake. Shekara ta uku Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya yi a cikin Madina, abubuwan da ya wakana a wannan shekara shine abin da za mu ci gaba da tattaunawa insha Allah. A shekara ta uku ɗin nan, Gazwatu Gadafan shi za a fara tattaunawa a yau. Abinda wannan Gazwatu Gadafan ɗin nan zai tattauna da mu, da shi da Ghazwatu Baharan da kuma wata sariya takaitattu. Kullum abinda ya sa musulmi dole ne ya nutsu a cikin karanta tarihi na Sayyidina Rasulullah, saboda an ƙulla rayuwarsa ne akan lura da rayuwar manzo Allah. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Kyakkyawan koyi Ya tabbata a gare ku a cikin rayuwar manzo Allah. Duk inda musulmi zai kai ya kawo, matuƙar ba da rayuwar manzan Allah yake kwaikwayo ba, to ba zai ci gaba ba a rayuwarsa, kuma zai ɓalɓalce. Shi sa lura da tarihi da sira ta Sayyidina Rasulullah dole ne ga musulmi. Dole mutum ya dinga kallon rayuwar manzan Allah, ya ɗau darussa da yawa a ciki. Darussan da za mu karanta a yau, abubuwan da suke nunawa, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana jin labaran mai yake wakana ga waɗanda suke adawa da shi, ina suka kwana, ina suka tashi. Wannan karatu na yau da ma na kowane lokaci yana nuna mana haka, neman labaran ina aka kwana, ina aka tashi, sannan da yin shiri har abada, mutum ya zama mai shiri a cikin rayuwarsa. Ko da za ka ji an ce ya ƙoƙi, ba ana nufin yanzu mutum ya ɗau bindiga ko ya ɗau takobi ko ya ɗau mashi ba. Gaba ɗayan ma rayuwa ɗin yaƙi shi, gaba ɗayan rayuwa yaƙi ce aka kawo ka. Ta yaya kai kanka kake kaka zama maƙiyin kanka kai kanka? Yaƙi ce. To wani irin shiri ake? Allah saka Maulana Shehul Islami wasu anam yana cewa a yana su khallul hazla waqafu Muhammadan wa illa tarawna dahara jadda bara'i. Ya ku mutane, ku ƙyale maganar wargi, ku bi Annabi Muhammad. Idan ku ba haka ba, mutukar zamani za ku ganni ba ni ba na yi baran-baran da ku, ni Annabi nake bi. To saboda haka dole mutum ya zama cikin shiri, yake lura da wani irin ƙulle-ƙulle ne maƙiyansa suka yi masa, wani matakai ake so a ɗauka a kansa. Kada mutum ya zo ya rayuwar dabbobi ko kuma dabban ma tafi shi, domin idan ɗan adam ya lalace, ya ɓalɓalce, ya sukurkuce, to dabba ta fi shi, in ji Allah. Domin yana cewa inhum illa kala na'am bal hum adal. Bari dai kawai waɗanda ba san inda rayuwarsu ta sa gaba ba, su kaman dabbobi suke ko kuma sun ma fi dabbobi ɗin ɓata. Nan ma Shekul Islam wasu aratar anam ya kaje ne wa manzo Allah salati, yana tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah, likai la ya isha al'abdu aishal baha'imi. Allah, albarkar salatin nan da tasalimi da nake wa manzan Allah, ina yi ne saboda kada rayuwar wannan bawa, ma'ana kan rayuwata ta zama rayuwar dabbobi. To Allah ya tsare mu daga rayuwar dabbobi. To ai ɓera da ya kaɗo mataki makami guduwa yake yi, kadangare da ka bi shi guduwa yake, tsuntsu ya san inda zai je ya samu tsaba, tsuntsu haka da ƙwari, tururuwa ta san yadda za ta tara abinci, kiyashi ya san ya ga abu a ƙasa ya zo ya amfana, ya san zai lashi wani abu. To kada ɗan adam ya zamana ya zo a rayuwarsa kawai rayuwar harbata mati kawai ɗan adam yake yi, kai ya haka. Shi sa wajibi ne al'ummanmu ta daɗa nutsuwa, kamar yadda har ga Allah mu kullum tunanin waɗannan abubuwa ne ya shagaltar da mu, ba wai yanzu ba, da yanzu kullum muke faɗa a yau a cikin al'ummanmu, al'umma ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ka ɗauke musamman Najeriyanmu ta arewa, an shiga cikin matsaloli na tashin hankali Ɗazu nake ba wani bawan Allah labari da ya bugo min waya, a wace jiha yake. Na ce wallahi ala gafata malam, waɗannan matsaloli da tashi hankali da mutanenmu na arewa muka shiga ciki, idan ka dube su a tsanaki, da wanda yake kisa, da wanda ake kashewar, da wanda yake satar, da wanda ake satar, da wanda ake zuwa dajin a kashe, da wanda za a je a yaƙi masu kisan, duka fa a cikin waɗannan jihohi namu na arewaci, da wanda ake kisan, da wanda ake kashewa, da wanda ake sata, da wanda ake sata ɗin, da wanda za a biya kuɗi a karɓo shi an ƙwace shi, da wanda zai karɓi kuɗin, dukkan su fa daga Shu'aibu sai Salihu, sai Idrisu, sai Musa, duka su ne. Kaga dai ashe gaba ɗaya abin ya koma ga a fakaice kashe ku ake da ku, ku je can ku ƙarata da ku ake kashe ku. Kuma waɗannan abubuwa suna fa da farko, suna da farko, suna da farko, domin da ba su. Kuma lokacin da suka fara farko farko farko, ba za ka ce wai ba a san farkon ba, an san farkon. To amma wani mataki ne aka ɗauka? To Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan sira tasa da muke karantawa, duk ya nuna mana yayin da ka ga kishin kishin ɗin za a cuce ka, kai maza ka ɗau mataki gwargwadon ikonka, ka ɗau mataki gwargwadon ikonka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bilisanihi, fa in lam yastati fa biqalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Wanda duk ya ga wani abin da yake mummunan abu ne, to iya bakin ƙarfinka kala uku, ka canza shi da hannu in ƙarfinka kenan, da damar ƙarfinka, ko da baki, ko ƙi a zuci. Akwai matsaloli na wasu bala'o'in da ko ka san su dole ba za ka iya ma faɗa ba, sai dai ka ƙi abin a baki, a zuci. To Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan shekara ta biyu, gazawatu Gadfana ɗin nan, abin da ya kasance labari ne ya zo wa manzon Allah, shine balaga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anna bani Sa'alaba wa Muharibin min Gadafana tajamma'u bi riyasati ra'isin minhum ismuhu Du'usur. Abinda wannan karatun yake gaya maka, Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan shekara ta uku sai labari ya zo wa manzon Allah. Labarin me ya zo manzon Allah? Wasu mutane ne Bani Sa'alaba da Bani Muharib daga mutanen nan na Gadafana, wai sun haɗa kansu, tajamma'u, sun haɗe kansu a bisa jagorancin wani babban jagora nasu, sunansa Du'usur, kafiri ne. Me suke nufi sayi? Yuriduna al-gharata alal Madina, suna so su kawo wa Madina hari. To Annabi ya ji labari, ta yi a zauna, Allah zai isar mana. Allah ba zai isar wa manzon Allah. Ka sani in sani, shine wanda Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nas. Amma duk da haka sallallahu alaihi wasallama riko yake yi da asbabu, yana riko da asbab sallallahu alaihi wasallam. Ba ta yi ai Allah ya isar ba, a'a, da ya ji labari, fa'arada alaihi salam an ya gulla aidiyahum, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Ya yi burin ya ɓata damarsu, ya yi burin ya ɓata damarsu. Duk lokacin da kai hasashen suwana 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 suna ƙulle-ƙullen cutar da kai, ka gane wannan, to ka ɗauka wa kanka mataki. Allah gafarta mala. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana jin haka, yayi shirin ya ɓata aniyarsu, kai la ya tamakkanu min hadha al-itida, domin kada su samu dama daga wannan shishigi da za su yi su ɓarkawo mutanen Madina. Ashe kenan a baya, tun lokacin da ake cewa an kama makamai bindigogi adadi kaza a gari kaza, an kama makamai a kwantena kaza, an kama makamai a boda kaza, an kama makamai a lokaci kaza, tun a lokacin masu dama za su yi magana, su yi aikin murƙushe wannan kishin-kishin, kamar yadda rayuwar manzala take nuna mana. Saboda haka fakaraja ilaihim min almadina, annabi take ya fita daga Madina ya tafi ya tunkare su tare da wa fi 450 rajulan. Tintina annabi sallallahu alaihi wasallama ya shirya mutane 450 a wannan rana ta 12 ga watan Rabi'ul Awwal aka yaka, ma'ana a ranar 12 ga Rabi'ul Awwal, ranar haihuwar manzansa, ranar haihuwarsa kenan, ranar haihuwar manzan Allah, a ranar 12 ga Rabi'ul Awwal a shekara ta 3 da hijira ya shirya ya tafi. Shine yake gaya ma lissin ta asharata lailatan mabat min Rabi'ul Awwal, 12 ga Rabi'ul Awwal aka yi haka a Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira Sayyidina Usmanu, yace da Sayyidina Usmanu, zauna ka zama magajina, kai ne halifata a cikin Madina, ka zama magajin gari. Karatu ne na cewar aiki sai da mataimaka. Dama haka Allah ya faɗi siffar manzo Allah da sahabbansa, wato wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum, ina wato zalika masalun fit tawra wa masalun fil injili kazar'in akhraja shata'ahu, wato akhraja shata'ahu ɗin nan amfanin gona da ya fitar da ganyayyakin sa ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallama shine amfanin gona, amma shata'ahu din wato sahabuhu ne. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya baiwa Sayyidina Usman ya zama magajin gari. Walamma sami'u bi sayri rasulillah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da suka ji labarin ai manzon Allah ya fito, domin yana daga cikin kususiyar manzon Allah yana cewa nusirtu birru'bi masirata shaharin, Allah ya bani nasara da tsoratar da makiyana tafiyar wata guda kafin in je kafirai sun ji tsoro. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya fito, sai su waɗannan kafirai mutanen Sa'alaba da Muharib, mutanen Gadafana, sai suka ji tsoro kafin ma manzo Allah ya zo. Harabu ila ru'usil jibal, sai suka gudu saman duwatsu saboda suna jin tsoron manzo Allah, tunda ya ɗau mataki yayi shirin fita, suka hau kan duwatsu. Walam yazalil muslimuna sa'irina hatta wasalu ma'an yusamma za amara. Musulmai ko suka ci gaba da tafiya, suna tafiya, suna tafiya cikin wannan tawaga wadda manzo Allah yana ciki, ba su tsaya a ko ina ba sai da suka je gurin wani ruwa wanda ake kiransa za amara. Fa askaru bihi, suka je suka yi cacirundo, suka hada runduna a wannan guri. Wa hadasa annahu alaihi salam, wato da suka je gurin suka aje zango, to Allah ya sa an yi ruwan sama a lokacin, ruwa ya jijjika kayayyakinsu. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya je cire mayafinsa ya shanya shi don ya wato bushe, saboda ruwan sama ya jike. Kuma sahabbai suka rarrabu, ya zamana kowa ya kama inda zai ainihin wato huta. Sai suka bar wa manzo Allah Sallallahu alaihi wasallama wata bishiya wacce take mai ganye. To manzo Allah ya shanya tufafinsa yana cikin hutawa, wal muslimuna mutafarriqun, su musulmai duk sun rarrabu. To wancan jagora na waɗancan kafirai wanda ake kiransa Du'usur sai ya hango manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wancan Du'usur ya laɓaɓo ya laɓaɓo, annabi yana kwance, sai ya ɗauki takobin manzan Allah, ya zare takobin manzan Allah, ya ce da manzan Allah, to yanzu kai kaɗa ne a nan, sauran masu ma kariya ma'ana sahabbanka babu su a nan, yanzu waye zai kare ka daga makamin da nake so in ƙaddamar da aiki? Abin da yake nufi kenan da manzan Allah, domin ya riga ya zare takobin manzan Allah, yake tambayar manzan Allah, waye zai kare ka? Man yamna uka minni ya Muhammad, aka yi faɗa, waye zai tsare ka yanzu, ina masu kariyar gare ka? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Allah. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ne zai kare ni, Allah ne zai kare ni. Take makyarketa da tsoro da wannan ƙarfin kabbara da kiran Allah ta rikita wannan kafiri, sai ya shiga makyarkita, sai takobin kuma ta fara daga hannunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗau takobin nan, shine fa'adarakatir rajula haibatun wa rubun, kwarjinin manzan Allah da tsoro sai suka kama wannan kafiri. Wannan takobi wato asaka saifa min yadihi, suka sa takobin ya faɗi daga hannun wannan mutum wanda ake kiransa da usur. Tsoro da kwarjini suka sa takobin ya faɗi daga hannunsa. Fatana walahu alaihi salam, sai manzan Allah shi kuma ya ɗau takobin sai ya ce da shi, shine wa qala lid usur, manzan Allah ya gaya wannan kafiri da usur, to kai kuma yanzu tunda takobin ya faɗi daga hannunka, ni na ɗauka, man yamna uka minni, kai kuma wa zai kare ni, wa zai kare ka, kai wa zai kare ka yanzu? Kala sai ya ce la ahada, ba kowa, ba wanda zai kare ni, ba wanda zai kare ni. Fa'afa anhu, sai manzo Allah ya ce to na yi maka afuwa, na yi maka afuwa. Wannan akwai usulubi na da'awa da kasancewarsa rahmatan lil alamina. Shi manzo Allah rahama ne, domin da ba dan rahama ba ne, tunda an yi niyyar yi masa gilla, shi ya samu dama shi sai ya yi. Amma manzo Allah sai ya yi usuru afuwa, da ya masa afuwa, fa asalamar rajulu, take ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. A take da usuru ya musulunta. Wannan a cikin durusu a nan akwai maganar yin afuwa ga wanda da ya so ya cuce ka bai samu dama ba, kuma kai ka samu damar ramawa. To akwai darasi a nan, kada mutum ya ce duk wanda ya masa kankara shi sai ya yi masa na itace. Annabi ma'abocin afuwa ne sallallahu alaihi wasallama. Da duban wannan abin da ya wa Du'usur, Du'usur ya musulunta, wada a qaumahu lil islam, kuma ya koma cikin jama'arsa yana cewa ku zo ku musulunta a hannun yayyan mai yin afuwa shine Muhammadu Rasulullah. Ya musulunta. Wa hawwala Allahu kalbahu min adawati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya juya wannan zuciya ta da usur daga kiyayya ga annabi kuma ta koma soyayya ga manzon Allah. Wa jama'an nasa, Allah ya tattaro mutane, da ya tattaro mutane da harbi shi da usur, da ya tattaro mutane da harbi dan sai ya annabi, kuma ila mahabbatihi sai suka koma masoyan annabi. To wannan a shekara ta uku wannan abun ya afku a Madina, shekara ta uku da zuwa Madina. Wa jama'an nasa lahu, kuma ya tattaro mutanensa gaba ɗaya ya ce su zo su musulunta a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka Waƙidi ya kawo shi a cikin Magazi, Ibn Sa'ad ya kawo shi a cikin Tabaqat, Imam Bukhari babi guda ya fitar a cikin Magazi, babi na 31, babin nan na yaƙin nan na Zatu Raqa'i, haka da ya kawo a nan.
Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Shi mai littafi ya ce wannan kaga falala ce ta Allah. Shi da usuri ya zo da niyyar barna, amma afuwar manzan Allah ta sa gashi ya ma musulunta a hannun manzan Allah. Daman shirya ta Allah ce. Wa haza ma yantijuhu husnul mu'amala. Wannan fa idan muka duba da kyau, kyakkyawan mu'amalar manzan Allah ta fito da wannan tuba na usur da jama'arsa. Wal budu anil farara, kuma da nisanta daga kausassan hali, wa galazal kalbi, da kekashewar zuciya. Daman dai Allah haka ya ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa bima rahmatin min Allah, saboda rahama ce kai ta Allah, kai rahama ce daga Allah ya Rasulullah. A dalilin wannan rahama linta lahum, ka zama mai saukin hali a gare su. Walau kunta faddan ghalizal qalbi, da ka zama mai kakkausan hali mai kekashewar zuciya, lam faddu min haulika, da kowa sai ya gudu. Ashe kenan abin da ake nuna mana kullum, jagoran al'umma kada ya zama mai ƙoƙarin kore su, ya zama mai rahama a cikinsu, mai tausaya musu. Fa'afu anhu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kai musu afuwa ya Rasulullah, wastaghfir lahum, ka nema musu gafara Allah sahabbanka, wa shawirhum fil amri, kuma ka dinga shawartar su. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce ya dinga shawara. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yushawiru ashabahu fi jami'i umurihi hatta hawaijal baiti. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana shawartar sahabbansa a cikin dukkanin al'amura, hatta ma a cikin bukatun gida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana shawara. Saboda haka ba gwaninta bace mutum ya ce shi ba zai karɓi shawara daga kan kowa ba. A'a, za ka iya samun wanda kake ganin ka fi shi shekaru, ko ka fi shi ilimi, ko ka fi shi wayewa, kuma ya zama ya kawo wata shawarar da za ta amfane ka. Almuhim, kullum ka haɗu da al'umma, kada ka dinga ganin kai ka fi kowa ilimi, kai kaɗai ne. Ina ba haka abin yake ba. Na jin shekaran jiya ne muke tattauna da wasu yara a nan, nake tambaye su, kai shekaran Kano yana shekara 25. Na ce, yau a shekara 25 aka isa da abin da za a yi. Inda ma auren fara aka yi mana, yanzu kana da yaya uku, da tuni kana da yaya uku inda auren fara aka yi, tunda ɗan adam kai 18 ko 17 ai ya isa ya haihu. To irin waɗannan yara masu shekaru 20, 18, kai under 17 ma, shi bature da yake ya yi duba abin, wai akwai wasu level da yake ɗiba under 17, wai sai ya aiki da su. To mu ne wai su kullum sai a ce ai yara ne, yara ne. Duk wanda ka ji na cewa da mutane yara, jahili ne. Ya yaran nan yanzu duk wasu waɗanda ake wannan kashe-kashen da harba-harba da sun kakula, duk ƙananan yaran ne, duk ƙananan yaran ne. Ko a nan can ko sati ma ba a yi ba, an kama wasu yara wanda suke kwatar wayoyin mutane, an yi holinsu a nan Babbai. Da yake yanzu duniya tana hannun kowa. Ɗaya yaron yana cashi shekararsa 18, amma haka suke ƙwace wayoyin mutane. To yanzu ɗan shekara 18 ɗin nan sun isa su kisa idan ba a juya lamarinsu ba. Amma a addini ne za ka iya samun ɗan shekara 30 sai ka ji ana aibata shi, ana ai yaro ne. Wannan abu yana da cin rai a cikin rayuwarmu wallahi. Wannan abu yana da cin rai a samu ɗan shekara 30 wanda idan ka ɗauki shugabanninmu na ƙasa ma, in ka ɗauki shekarun irin su Malam Aminu Kano, ko a yanzu idan kai sacin ɗin sunan Malam Aminu, za ta wayoyin da za su kawo maka gan shi ɗan ƙarami, ɗan ƙarami da shi, ɗan ƙarami da shi. Amma za ka ga yanzu kawai sai wai wani yaro ne. Wannan kalmar tana da ɗoyi, tana da ɗaci a cikin al'umma ƙwarai da gaske. Duk irin su Yusuf Maitama Sule ɗin nan, kai hatta Ado Bayero lokacin da aka bayar sarkin Kano, shekarunsu ‘yan ƙarami ne. Idan ka dawo cikin al'ummanmu, Shehu Balarabe Jega mun sha faɗa, iyaka wuta a rayuwarsa, ma'ana iyaka yawan rayuwarsa ƙololuwa shekara 34. Ka ba shi iya shekarun da ya yi a duniya, Shehu Balarabe Jega shekara 34. Yakubu Gowon yanzu yana raye, a lokacin da suka jagorance mu a farko shekarunsu nawa? Amma har yanzu ɗan arewa da ƙiƙi bai gane ba, sai ya ce ai wane yaro ne, wane yaro ne. Wannan jahilci ne wallahi.
Allah ya raba mu da jahilci.
Amin.
Dan alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka lalle matasa, tunda da ku muke mu'amala, dole ne mu daɗa encouraging ɗinku, mu daɗa ba ku ƙarfin gwiwa a cikin ayyukan alhairi. Yanzu da yawa wasu ƙasashen da ake ba da labari, ƙananan yara 'yan firamare ne ba suke ƙere-ƙere su kawo mana. Mu ba abin da muka iya sai sharri, in ba za a bugo sai sharri, sai kuɗi gudidi, sai kulle-kulle. Eh, yaro ya zo da fasaha ta gaskiya, amma a dan ƙofar da tunaninsa. To lallai wajibi ne jagorori su tsaya a cikin matasa, su daɗa wasa musu tunaninsu. Shi sa da yawa masu bin mu a shafuffuka za su ga wani lokaci rubutu muke yi, wani lokaci rubutu muke yi tunda abin yana hannun matasa, wani lokaci kuma murya muke yi. Akwai wani takaitaccen rubutu da na yi a satin nan, al'umma sun bi shi, nake cewa ku zama jagorori, in ban manta abin da na rubuta ba, nace ku zama jagorori, kar a ganku da gorori. Yau wata namun haka nake tunani in tsaya sai rubuta, saboda na san waɗannan abubuwa duk suna hannun matasa. Ina matasa, ku zama jagorori, eh, ku zama fitila a cikin al'umma, kar ku zama fitina. Kaga wata kalma ce kamar ta tasji'i, ku zama fitila, kar ku zama fitina. Kaga kamar ma'auni ne wannan, amma su matasan sun gane, dan suna rubuta suna cewa mun karɓa, mun karɓa. To ina ƙara gaya muku matasa, kai ba ma wai ɗan shekara 25 ko ɗan shekara 18 ba, yaro ɗan shekara 7 in yana da abin da zai amfanar ya fito ya amfanar. Ku yi ƙoƙari ku zama fitila a cikin al'umma, kar ku zama fitina a cikin al'umma. Ku zama jagorori ya ku matasa, kar a haɗa ku da gorori. Ku zama jagorori, kar a ba ku gorori. Ko ba haka ba? Ku kama sana'a da ƙana'a, ku kama ƙana'a da sana'a. Wannan shine abin da ya kamata, tun da gashi an yi mu da yawa mu a nahiyarmu, amma yawan namu kamar yadda na buɗe cewa da yawan mu aka zo muke kashe kanmu da kanmu, muke sace kawunanmu da kanmu. Gaba ɗaya ɓarnan nan da take afkuwa a arewacin Najeriya ba jo a ciki, an gane ai, ba uwa ciku. Ko akwai uwa ciku ne?
Na.
Ba a Katsina ake abin ba ne, ko Zamfara, ko Kebbi, ko Sokoto, ko Naija, ko Kaduna, duk waɗanda suke da wanda ake kashe, da wanda yake kisan, da wanda aka sace, da wanda ya satar, dukkansu babu sunayen wasu, sunaye ne na mutanenmu. Kaga an yi amfani da yawan mu muna yaƙar kanmu da kanmu kawai. Maƙiyin mu sai koma inuwa ya ta dariya, maƙiyin mu sai koma inuwa ya ta dariya, ita dariya, ita dariya. Lokaci a kashe mutane, a ƙone su, amma mutum ɗaya in aka yi asararsa a wani ɓangare fa, yanzu na za ka ga jaridu suna ta maganganu, ko yanzu mun zama arha. Mutum ɗaya fa aka kashe muku a dukiyar Najeriya, a kuɗin naira, mutum ɗaya idan an kashe muku, an kashe muku wato naira miliyan 115 da 14, kuɗin mutum kenan a yanzu, miliyan 114. Kuma mutum ɗin ko ɗan ƙarami ne, ko yau aka haife shi, diya su kenan. To waɗannan karatuka namu yan uwa, karatuka ne wanda dole ne tunda muna arewacin Najeriya a ci gaba da gaya wa matasa waɗannan. Kada ka yarda a haɗa ka da abin da za ka zama cuta ga al'umma, ka zama mai kai ƙoƙarin fitowa al'umma. Kuma kai, billahi azim, ba wai yanzu ni nake da wannan tun sama da shekarun nan 25 zuwa sama da haka, lissafi ne. Ita rayuwa da kake kallanta gaba ɗayanta lissafi ce. Kaɗai dai akwai abin da ko mun lissafa ko mun lissafa ya fi ƙarfin mu iya aiwatarwa, saboda mu ba gwamnatoci ba ne, kuma ba wata dukiya aka samu wadda za a ce an kakkafa wa matasa masana'antun da za a iya shagaltar da su ba, domin wasu bala'o'in ai talauci ne suke haifar da su. Ranar da baka da shi, mai baka ba shi da shi, Eh, ranar da ba shi da shi. Eh, haka ai masu waƙa suke minwalin nan na Alburda ko Maula salli wa sallim da'iman abadan ko wai suke cewa wai ranar da ba shi da shi, mai ba shi ba shi da shi, ran nan da shi da ɓarawo shawarar su ɗaya. Ai da yawa wasu abubuwan talauci ne yake sawa mutum ya tashi bai ci ba, bai san inda za shi ba, to sai zuciyarsa ta dinga saƙe-saƙe, ta dinga saƙe-saƙe. Amma ai idan aka duba wannan usulubi namu, duk da ba mu da yawa a zawiya, ai shekarun nan da aka yi 30 ba kaɗan, ai yanzu abin da ya afku ai shirin baya ne ko? Yaro ya san inda za shi, ya san wanda zai taimaka, ai shirin baya ne. To yanzu kuma a ƙara shirin gaba, kuma ƙwaƙwalwa ta daɗa faɗaɗa don Allah. Kar ka zo kurudugu akan abu kaza. Wato ko da wata sana'a ce haka ta fito, dandana sai ga an yi rubdugu a kanta, an cika ta, ta lalace. Kai me zai hana ka ƙirƙiro wani abin? Kai kuma kai me zai hana ka ƙirƙiro wani abin? Sai a yi rubdugu a kan abu ɗaya, sai an yi raga-raga da shi, sai kuma a koma a tsuguna. Idan wane a Central Bank yake aiki ko a NNPC, ai akwai wani kuma dilan goruba ne, kuma a nan yake samu abin da zai samu. Wani dilan kanwa ne, wani za ka samu ya kasa kurna, aduwa, kuka, takwalaba. Sana'a ce, karkare na ta, karkare na ta. Ko matasan da suke shigowa daga garuruwa sun bar ku, kuna kallon su, kuna kallon su gidadawa, suna kallon ku gidadawa, kuma sun fi ku gaskiya. Su da suke tunda suna kaga sun in lokacin rake ne, eh, ba tura ake ba, ko lokacin ɗata, ko lokacin karas, ko lokacin atile, ko lokacin duk da irin waɗannan abubuwa. Wannan shine abin da zai zama mana mafita yanzu a cikin rayuwar da muka tsinci kanmu a yanzu, saboda mun zama abin tausayi wallahi. Jihar Kano ce fa da Jigawa lafiya lafiya, kuma ita ma ƙarfin addu'a ce. Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya. Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya. To daga nan dai sai Baharan. Wannan ayar ai wannan gaɗa fana ai mun gama da ita ko? To sai Baharan a shekara ta uku ne. A labari ya isaro manzan Allah wasu tawaga daga Bani Sulaim suna nufin su ma su kawo hari Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kasa a gwiwa ba, kasara kaga fawul fujaiya kenan. Annabi take nan ma ya fita ilaihim gare su fi salasa mi'a min ashabi, ya hada sahabbai mutum 300. Ai ba wai zauna zaka ka noke, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita a cikin mutane 300 a 6 ga watan Jumadal Ula, irin wannan watan 6 ga watan Jumadal Ula a shekarar farko. Wa khallafa alal Madinati Ibn Umm Maktum. Amma a Madina sai ya ce Ibn Umm Maktum a basa wata walla an ja'ula ama ɗin nan, wannan makaho wanda ya zama na ya zo gurin manzo Allah yana tambayar manzo Allah fatawoyi, shi manzo Allah ya ce ka tsare mun Madina. Wai kar ka ce komai kai kaɗai za ka yi, wannan jahilci suna abu. Kar ka ce komai kai kaɗai, in ka mutu fa ko tafiya ko rashin lafiya. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yana barin wato kowane mutum Annabi yana bashi mukami da aiki gwargwadon yanda ya fi dacewa da shi. Ya ɗora Ibn Umm Maktum a Madina. Walamma wasala ila Baharan, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je Baharana, tafarraqu, su ma suka gudu. Walam yalqa kaidan, sun gudu sun ji tsoro, kuma a ba su ruwan su kafiran suka gudu suka ji tsoro. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo, ba a fafata komai ba. Ita ma gazawa ake kiran wannan. Abin da ake kira gazawa a cikin ilimin sira, yaƙin da Annabi ya shiga ciki an je da shi. Amma wadda ake kira sariya, wadda Annabi ya wakilta wani jagora. To daga nan a dai shekara ta uku sai sariya. Ita wannan sariya Lamma tayakkanar Quraysh, wato abin da ya faru, su Qurayshawa tunda aka yi yaƙin Badar aka yi raga-raga da su, to sai suke ta tafakkurin yaya za a yi su samu fita. Annabi fa ya tsare ko ina. To da sai ga abin ba sarki sai Allah, sai suke tattaunawa cewa za fa a zo a ɗau, za su ɗau mataki ko ma me za a yi a yi. Shine lamma tayakkanar Quraishun anna tariqa Sham min jihatil Madina ughliqa. Su da Quraishawa suka tabbatar in dai za su je Sham za su biyo ta Madina, to an rufe wannan hanya. To tunda an rufe hanya saboda 'yan cinikayyarsu, wato fatakensu, min waje tijaratihim, na wato na ɓangaren cinikayyarsu, la yumkinuhum as-sabru alaiha, kuma ba zai yiwu ba su ce sun zauna ba ci ba sha, dole sai sun fita nema, tunda su ma'abota fatauci ne. A lokacin sanyi suna tafiya ƙasar Yemen, a lokacin zafi suna tafiya ƙasar Sham. Allah ya ambaci wannan ila fihim rihlatash shita'i was-sayf. Saboda haka sai gaba za su yi haƙura ba. Arsalu Iran ila Sham, sai suka aika wani ayari zuwa ƙasar Sham min ɗariƙil Iraki. Suka tsaya suka tattauna, suka ga to yaya mafita, sai suka bi hanyar Iraki, wato gabas sosai daga Madina kenan, don su zama baƙuwar hanya. To shine suka ɗauki a wani wanda ake kiransa Furad, shine ya fi sanin hanya, ya fita da su. To da suka fita a lokacin sun tattauna duk abin da za a yi. Saboda haka da suka fita sai zamana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu labari, sallallahu alaihi wasallam. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu labari, sai ya aiko musu wato wani sahabi da mayaka a tare da shi. Shine fa arsalu Iran ila Sham min tariqil Iraq, wa kana fiha jam'u Quraish, Quraishawa da yawa a ciki. Minhum Abu Sufyan, akwai Abu Sufyan dan Harb, da Sufwan dan Umayya, da Huwaydib, da wato Huwaydib dan Abdul Uzza. Faja'at akhbaruhum, sai labari ya zo wa manzon Allah. Fa arsala ilaihim Zaid bin Harisa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika Zaid dan Harisa sahabinsa a cikin mutane guda 100 mahaya su je su jira su. Wannan ku a cikin watan Jumadal Akira aka yi haka. Fasaratu sariya, sai wannan tawaga ta mayaka suka tafi hatta laqiyatil ira, har sai da suka gamu da wannan ayari a gurin wani ruwa wanda ake kiransa wato Alƙarada, sunan ruwan kenan Alƙarada, a wajen Najd wannan ruwa yake. Saboda haka wannan mayaka na manzo Allah sai kama waɗannan ayari da wasu daga cikin ayarin, sauran ragowar kafiran kuma suka gudu. Aka zo aka samu ganimomi da yawa. To wannan ta sa mutanen Makka suka ga irin abubuwan da aka yi musu, wannan ce ta sa suka yi shirin a fito yaƙin Uhudu, kamar yadda a shi za mu tashi a karatu na can gaba. Abin da dai karatukan suke nuna mana kullum, kamar yadda Shehul Islam yake cewa wa ma nama hatta ja'a na dinu kamilan. Shi dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi bacci ba har sai da wannan addini ya zo mana cikakken addini. To haka ake so mu al'umman manzan Allah, kada ya zamana zuciyarmu ta yi bacci, musamman a rayuwa da kuma addinin. Kamar yadda na faɗa ana sake maimaitawa, shi yaƙi da kaji ana cewa yaƙi, ba wai yanzu ana ma maganar ka ɗau bindiga ko ka ɗau bama-bamai shi ne yaƙin ba. Yaƙi a rayuwa, ya za ka gudanar da addininka, ya za ka gudanar da rayuwarka, ya za ka gudanar da wajen nemanka, yaya al'ummarku take, da me aka yaƙe ku, ta ina aka karya ku. Idan wasu da dabaru suka yaƙi nahiyarku, suka toshe guraren sana'arku ko gurin nomanku ko gurin karatun ‘ya'yayenku ko wasu harkoki na rayuwarku, ilimi suka fi ku, Ku ba masu ilimi a cikinku? Idan wasu kansu haɗe yake, ku me zai hana ba za ku haɗa kan bana ku? Ku me zai hana ba za ku haɗa kai ba? Idan wasu sun yi haƙuri ta wasu hanyoyi don su cimma nasara a cikin al'ummarsu, ku me yasa ba za ku yi haƙurin ba? Allah ya sani, karatun nan da ake a yanzu da duniya ake magana. Dan ina cewa arewa, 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 akwai masu bin mu dubun dubata bayan arewa ba ne, amma a nahiyar da muke ita muke zabarwa da al'ummar mu tukuna. Yawa, a nahiyar da muke dole sai mun cire hasada. Ai muna faɗin wannan, sai mun cire hasada, sai mun cire ƙyashi, sai mun cire gulma da munafunci da tsugudidi, sai mun cire son zuciya. Domin da yawa mu muke kashe kanmu da kanmu saboda hasada. Ban yadda wane ba, kuma Allah ya ɗaga wane. Ina baƙin cikin in ce wane yayi, kuma shi Allah in yayi ba kai saka hana ba. Dole na abubuwa, wallahi wallahi sai mun yi wa kanmu faɗa, ƴan uwa. Dole mu gaya al'umma wannan a harkar addini da harkar rayuwa. A rayuwar nan in ka ɗauki siyasa yanzu da ake yi, duk da ba wai ana kan Alƙur'ani ne da sunnar Manzon Allah 100% ba, amma da baƙi gara baƙi baƙi. Allah ya ba wani wani mukami, ka dinga damuwa da matsayin da Allah ya ba wani, ko Allah ya haska wani da dukiya ko da ilimi ko da wani abu, ka ji zuciyarka tana ta ɓaci, tana ta farfasa, babu gaira babu dalili, ka je ka kashe kanka da baƙin ciki. To waɗannan abubuwa wajibi ne al'umma, duk inda muka samu inda za mu raya al'umma da damar mu, idan ilimi ne da kai, ilimin kai mu ga yayi amfani cikin raya al'umma. In dukiya ce da kai, mu ga dukiyarka ta ba da gudunmawa wajen raya al'umma. In kuɗi ne da kai, mu ga kuɗinka sun ba da gudunmawa ta raya al'umma. Ba ƙiyayya da taɗiya ba, babu inda za ta kai mu. Allah ya cire mana hassada, Allah ya sa mu amfanin al'umma.
Amin.
Dan alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Mai kallo na da wanda zai saurare na nan gaba, lokaci yayi, za mu takaita a nan, sai wasu lokuta sai a dora abin da in ma an dawo dai hakan za a dora abin da kaga baka gane ba, tunda ba kowane abu ake faɗa dan an san shi ba, ba kowane abu ne muke iya ma faɗa ba. Wallahi ba kowane abu ne, ko ba ilimin hakika ba ne a rayuwar ma, ba kowane abu ba ne zai ba. Saboda haka ga lambar waya na alaga wata malam, 0 7 0 36 23 27 21. Naku Aminu Abubakar, almulaqabu bi Mai Diwani, asakin fi harati Tudun Wada, Far'u muhafazati Nasarawa, wilayati Kano, Nigeria, fi garbi Afriqiya.
Saka da ke.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
أغلق والخاتم ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.